Maganin namiji mai saurin kawowa a wajen iyali.
Eh, namijin da ke da saurin kawowa, da ya hau kan macen shi, matarsa ta suna, bai wuce minti 3 ba za ka ga ya kawo. Zai ga mace lokacin ita kuma lokacin da nata sha'awar ya tashi, lokacin shi nashi ya kare. To wannan namijin ba komai ba ne, zai nemi namijin goro, namijin goro guda uku, sai ya cire bawansa, sai ya blending shi, ya tace ruwan kai wuce kof guda, sai ya zuba lemun tsami.
Lemun sami, lemun yami.
Lemun yami ƙwaya biyu. Lemun yamin nan ƙwaya biyu zai matsa ciki, amma idan zai matsa ya tace ruwan lemun yamin nan, kai bari wannan toka-tokan na jikinsa ya zuba cikin ruwan. Sai kawo zuma kato uku ya zuba ciki, ya juya, ya sha, da izinin Allah.
Wannan kare ne?
Wannan kaɗai kai mai ji.
Namijin goro guda uku.
Eh. Da zuma da lemun tsami.
Ya hada su wuri ɗaya.
Ya haɗa su wuri ɗaya.
Namijin goro na da zuwa ci fa.
Insha Allah in ya sha, in ya zuba zuma ciki, bai jin wannan. Na ba maza da yawa da yawa sun fito.
To.
Yar uwana ma shaida ne. In yana yin misali minti 3 kan mace, to da zarar ya iya samu kamar minti 15 kanta bai release ba.
Goma sha biyar.
Da izinin Allah.
15?
Da izinin Allah.
Ai, Ai za ka kashe ni kai wani kai da 15.
Kuma magani yadda kuke ganin shi yana da kankanta, amma ƙarfin shi yana da yawa. Da zaran kuma ya kawo nan, ya kamata mai gabansa ya kwanta, to a lokacin kuma gabansa zai tashi.
Ba shi dai namijin goron ga sai sa ka sa mai namijin goro. Kaga sunan shi ga yayi daidai da shi.
Na insha Allah.
Kuma da wannan method akwai kuma wani daban?
Eh, kaman ya ake cewa gajiyawan gaba da bayan namiji, da zarar namiji ya fara suna da mace, shi ya ji gaban shi na ciwo, bayan shi kaga bai iya daɗe, zai nemi sassakin bauri.
Ba mai sassakin bauri.
Wani itace ne da
To mu ne nan ganga gane gani ba.
Insha Allah in ya je a cikin ganan nan, bakin hanyar jirgi, wurin da ake sai da itacen nan, ya ce yana neman sassakin bauri.
Sassakin bauri. To shi ke.
Sassakin baurin.
Kin san shi cikin English ko ba ki san?
Ah, ban san shi ba.
Na tambaya insha Allah.
Eh, sassakin baure, bakin hanyar jirgi, shi ya saka kakaduro mai yatsu.
Na.
Mai yatsu guda ɗaya, ya faffasa shi.
Ya kuke faɗin kakaduro a cikin Hausancin ku?
Kanin
Wanga kakaduron ga Hausan Ghana ne.
Eh.
Amma na Najeriya.
Hausan-
Yi magana. Na nemo.
Eh, kakaduro sai mai yatsu biyar.
Cita.
Citta, yawa.
Citta shi kenan.
Na masha Allah. Citta kenan. Eh, to idan ka ce in ya Hausan Ghana nan.
Eh, a yi na Najeriya, ai yanzu haka yin Najeriya da ke kallon ki sun fi yan Ghana yawa.
Eh, citta kenan. Mai yatsu biyar.
Na'am.
Mai yatsu biyar nan zai zuba, zai daddaka shi, ya dibiya, ya yayyanka itace, don sassakin ɓauren nan itace ne. Zai yayyanka itace ya zuba cikin sulba, sai kawo shi kakaduron mai yatsu biyar ya faffasa ya zuba cikin itacen, sai kawo kanunfari gari.
Gari.
Garin shi.
Cokali.
Cokali ɗaya.
Kato guda.
Eh, cokali ɗaya ya zuba ciki, sai kawo masoro.
Na'am.
Cokali ɗaya ya zuba shi, ya tafasa shi. In ya tafasa shi ya sauke. In ya sauke shi ya huce, sai ya sa zuma ya sha.
Shi kuma ya me yake mai?
Shi kuma irin gajewan saurin gajiyawa wajen saduwa da kuma shi ma saurin kawowa da kankancewan mazakuta.
Kawowa.
Insha Allah yana taimakawa.
To akwai na last one kuma da zaki bayi ko?
Na last one, abin da zan ba maza zan ba, saboda musamman maza na ga suna fama da sanyi.
Na'am.
Kuma kankancewan gaba yana kawo, wato koko kenan, wato ɗan Kano ma yana bari gaban namiji yana shigewa. Abinda dan ba shine kuɓewa.
Kubewa da ake Kubewa danye.
Da muke cin na. Danye.
Kubewan da kanshi ya yi kama da zunduru.
Kuɓewan nan zai nemi ƙwaya biyar.
Na'am.
Sai ya yanka ta ya zuba cikin ruwa. Idan ta tafasa ya sauke, sai ya zuba cikin kof, ya tace ruwan ake buƙata, sai ya zuba zuma shi ma, wato cokali 3 kenan, kato 3, ya sha. Kullum yana yin haka, kullum wannan zai ta yi.
Zai ga gaban shi yana girma. To in ya ga gaban yana yawan girma, yana yawan girma, in ya kai ya ga kamar yadda yake son girmansa kenan, sai dakatar da shan shi. Abinda zan
Ai mata ko ta mata ba ta yadda ta ce duniya ta girman gari ai kai ma karwa na ne na rawa ba wani ka ce.
Insha Allah, na ƙarshe abin da zan yi faɗi kenan.
To yanzu